Wa al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina fata duk wanda ya ci karo da wannan bidiyo zai ƙoƙari ya nashara shi saboda soyayyarsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan al'ummar Annabi kowa ya amfana da falalar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina wanda yake so Allah ya gafarta zunubansa duka, na farkonsu da na ƙarshensu, manyansu da ƙananansu, na filinsu da na ɓoyensu, wanda aka yi bisa kuskure da wanda aka yi bisa ganganci, na daɗinsu da na yanzunsu, to yi wannan sallah da zamu faɗa, wadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya koya wa amminsa Abbasu ɗan Abdul Muttalib. Wannan sallah ita ce salatu tasbihi. Dan uwa, yadda ake yin wannan sallah ta tasbihi shine kamar yadda ka sani, sallar nafila ba a yi mata iqama, kawai ana yin kabbarar harama ne. In kai kabbarar harama, kai alwala, ka zo ka shiga sallah, ka ce Allahu akbar, to zaka karanta Fatiha ne da sura. In ka gama karanta Fatiha da sura, to kafin kai ruku'i sai ka ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar sau 15, sannan sai kai ruku'i. Idan kai ruku'i, zaka ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar 10. Idan ka ɗago daga ruku'i, kafin ka tafi sujada, nan ma zaka karanta 10, sannan sai ka tafi kai sujada. Idan kai sujada, a cikin sujadar zaka karanta 10. Idan ka ɗago ka zauna, zaman da ake yi tsakanin sajadu guda biyu, nan ma zaka karanta 10. Haka na idan ka koma ka sake yin sujada, nan ma zaka karanta 10. To a bisa al'ada, idan an ɗago daga sujada ta biyu, miƙewa ake yi. To ba miƙewa za ka yi ba, sai ka zauna, sai ka karanta 10. To ka yi ɗaya kenan. Wannan sallah ana yin ta raka'a huɗu ne gabaki ɗaya a jere, ba a yi mata zaman tahiya na tsakiya, sai dai a ƙarshe in ka gama tasbihin na ƙarshe, to sai kai tahiya, kai sallama. Raka'a ce ta nafila guda huɗu ake yin ta a jere, wadda aka kira ta da salatu tasbihi. Wannan sallah daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama take, wadda ya koya wa amminsa Abbasu, kuma ya ba da ita kyauta gare mu mu al'ummarsa, domin bawa bai da matsala a gurin Allah face zunubi. Shi ko duk inda ka ji mukaffiratu zunubi, wato yana da kyau a gare ka ka aikata wannan al'amari, musamman yanzu muna cikin wata mai alfarma, watan da Allah yake gafarta zunubai, watan da Allah yake karɓar bayan sai ‘yan tasu. To yana da kyau kowannen mu ya aikata wannan sallah, wato mai suna salatu tasbihi, kuma in ya ji ya isar. Yana da kyau duk wanda ya ga wannan bidiyo, saboda soyayyarsa da Annabi, to ya ƙoƙari ya yada ko ya share.